A ƙauyen Banta kowa ya san Hajiya Aziza. Ta daɗe tana wannan sana'an siyar da zoɓo. Tabbas babu ƙarya, ba a taɓa sha ko samun irin zoɓo mai daɗi kamar irin na Hajiya ba. Kuma tana da ma'aikatai da yawa da shike ana buƙatan zoɓonta kowace lokaci. Idan ana da biki ko marmarin shan abu mai daɗi, sai a nufa tashan Hajiya. Balle ma ga irin zafin ranan da ake yi a wannan ƙauyen. Babu wanda zai iya ja da Hajiya idan an zo harkan zoɓo. Amma abu ɗaya da aka san Hajiya shi ne ita ba mace mai wasa ba ce, ba ta wasa da ma'aikatanta ko da kuɗinta.
Idan Hajiya ta maka tsawa, har fitsari a wando za ka iya yi. Saboda dalilin nan ne masu aikinta suna bi a hankali kuma kowa na ƙoƙari kar ya ɓata mata rai. A cikin ma'aikatan Hajiya Aziza akwai wanda ake kira Samira. Ta fara aiki da Hajiya tun tana shekara 7. Samira ita ce ƙarfin sana'an Hajiya. Da taimakon Samira shi ne har suka yi nisa da wannan harkan zoɓon. Ai ko ta san sirrin Hajiya gaba da baya. A wata rana sai Samira ta sami Hajiya, ta ɗauka izini cewa mahaifiyarta tana rashin lafiya kuma ya kamata ta kai ta asibiti. Da shike babu wanda ke taimaka mata, kuma ga shi dai jikin ya riƙe ummanta da tsanani. Sai Hajiya Aziza ta kalle ta ta harare ta, ta ce mata to su aikin da suke da shi na bikin nan fa, wa take so su yi wannan aikin? Wa zai haɗa zoɓo? Kin san cikin sauran ma'aikatan ke kika fi iya haɗawa, ni gaskiya ba za ki je ko ina ba. Ki tsaya mu gama wannan aikin, idan an gama bikin nan sai ki je ki kai mahaifiyarki asibiti. Da hawaye a ido, Samira ta roke ta, ta ce mata kwana 2 kawai take buƙata, amma Hajiya ta hana. Washegari, Samira ta tashi tana shiri za ta zo wurin aiki, sai ummanta ta fara amai. Da Samira ta ga aman ya yi tsanani, sai ta kira wasu da suke zama cikin gida tare, ta ce don Allah a taimake ta su kai ummanta asibiti. Haka nan ba ta samu zuwa wurin aiki ba. Da aka kai asibiti, an yi ta sama da ƙasa, amma Umma ta kasa daina amai. Sai likita ya rubuta wasu magunguna, ya ce ma Samira ta je ta samo kuɗi ko kuma ta je ta samo wa'innan magungunan, wannan shi zai taimaka ma ummanta. Amma yanzu damuwan shi ne ina za ta samu kuɗi? Ƙarshen wata bai kai balle a ce ma an biya su. Sai wani tunani ya zo mata, da shike ta yi aiki har rabin wata, kila Hajiya ta yadda ta biya ta rabin albashinta. Da wuri sai Samira ta ɗauka jakanta ta nufa wurin Hajiya. Tun kamin Samira ta iso, Hajiya ranta a ɓace yake, wato ta ba Samira doka kar ta ɗauka wannan kwanakin, amma Samira ta nuna mata ta sha ƙarfin jin magananta, to tana nan tana jiranta. Hajiya ta zauna a wannan kujeranta tana kaɗa ƙafa da kai, tana jiran shigowan Samira, sai ga Samira ta ruga da gudu ta shiga. Hajiya don Allah ki taimake ni, Hajiya don Allah ki taimaka ceci mamata. Hakan nan Samira ta faɗi a ƙasa tana kuka tana roƙon Hajiya. Hajiya, ina neman wannan alfarman a wurinki, ki taimake ni ko rabin albashina ne, ki bani in je in taimake uwata a asibiti. Idan baki taimaka min ba ban san inda zan je ba, don Allah Hajiya. Sai Hajiya bata ce mata komai ba, cikin haushi sai Hajiya ta jawo ta a wuya, ta je ta ture ta cikin wani ɗan ɗaki da suke ajiye kayan aiki, ta rufe ƙofan da maƙulli. Sai Hajiya ta ja tsaki ta wuce. Sauran ma'aikatan ba su ji daɗin halin Hajiya ba, amma babu dama su ce komai, da shike kowa na tsoro kar ya rasa aikinsa. Samira ta yi ta kuka tana ta bubbuga ƙofa don Allah a buɗe mata ta tafi asibiti, amma ko a jikin Hajiya. Da lokaci ya wuce kuma Hajiya ta fita shan iska, sai ɗaya cikin ma'aikatan ta buɗe ma Samira ƙofa, ta ce mata ta yi sauri kuma don Allah ta roke ta, kar ki faɗa ma Hajiya wai ni ce na buɗe miki.
Samira na kaiwa asibiti sai aka faɗa mata wai ummanta ta riga ta rasu. A lokacin sai ta ji kamar an soka mata wuƙa a zuciyarta. Ta yi kuka, ta yi birgima kamar za ta kashe kanta. Mutanen da suke wurin suka lallashe ta, suka ba ta haƙuri. Ita kuma Hajiya Aziza da ta dawo ta ji wai an sake Samira, ta yi ta masifa da faɗa, ta ce wanda ya buɗe ƙofar nan za ta kore sa a wurin aiki. Kowa ya yi musu cewa ba su san lokacin da ta fita ba ko ta hanyar da ta fita, amma da Hajiya ta ce za ta yanke masu albashinsu, sai suka fitar da wanda ta buɗe ƙofan. A nan a take Hajiya ta kore ta daga wurin aiki. Wulakancin da Hajiya ta yi ma Samira ya bazu a ƙauye, ai ko 'yan ƙauyen ba su ji daɗi ba, amma duk da haka bai hana su siyan zoben Hajiya ba. Ai zoben Hajiyan nan kamar wata magani ne da ba za su iya barin shan ta ba. Bayan sati 2, Samira ta ɗan samu ƙarfi ta farfaɗo. Ta ce bari ta je ta ansa albashinta a gurin Hajiya Aziza da shike wata ya ƙare. Hajiya na ganinta ta kama ta da duka da zage-zage, babu irin zagin da bata yi ma Samira ba, cewa ai ita ta fito da ita daga bola, har yau Samira za ta tsaya tana so ta haɗa kai da ita. Ta kira ta barauniya, ta ce mata bata gan kome ko ba, za ta tabbata ta gamar da ita a wannan ƙauyen. Hakan nan ta ɗauka bokiti cike da ruwa ta watsa ma ita Samira a jiki. Haka sauran ma'aikatan suka buɗe baki cikin mamaki suna kallon ikon Allah. Samira ta tattara kanta ta tafi gida. Watanni sun wuce, talauci zai kashe Samira, yunwa, babu abinci. Ta yi ta tunanin irin abin da za ta yi ta ɗan samu na ci da shanta. Wani lokaci sai ta bi gidajen mutane ta yi musu shara, ta ɗan kwashe musu bola, a ɗan san mata abu. Ta hanyar nan ta yi ta tara ƙanana-ƙananan canji har ta samu ita ma ta ɗan fara sana'an zobonta. A ranar farko da ta fito da zobonta saidawa, an yi warwaso har labarin ya kai kunnen Hajiya Aziza. A hankali mutane suka fara komawa zobon Samira. Da shike da dadewa mutane sun riƙe Hajiya Aziza a zuciya. Muguntanta ba iyaka, kuma yadda tana wulaƙanta mutane ta kan zobon nan ya yi yawa. Ai ko ba da dadewa ba, duka wanda sun saba siya wurinta yanzu kowa duk aka koma ma Samira. Haka nan a hankali hankali Hajiya ta rasa sana'anta, kuɗi bai shigo mata kamar yadda ya saba. Har ya kai ga cin abinci ma ya zama masu wani matsala. Ma'aikatanta da yawa sun daina zuwa aiki, ba ta da kuɗin da za ta biya su. Idan sun yi zobo komin daɗin shi babu masu siya.
Hajiya ta shiga zurfin tunani har ya kawo mata hawan jini. Da ciwon Hajiya ya yi tsanani, aka kwantar da ita a asibiti. Yaranta sun rasa inda za su samu kuɗi, sai suka tuna Hajiya da Anty Samira suna da shiri mai kyau.
Ba su san komai da ya faru tsakanin Hajiya da Samira ba, su dai a tunaninsu yanda ake da haka ake nan yanzu.
Samira ta yi mamaki yadda ta ga yaran Hajiya ba su yi fitowa mai kyau ba, kuma suna nan suna roka. Sai ta ce musu to ba komai, ta bar abin da take yi ta bi su zuwa asibitin. Suna kaiwa asibiti, Hajiya na haɗa ido da Samira sai ga hawaye na zubo. Samira ta ji tausayinta. Ta je kusa da ita suka zauna. Ki yafe ni ‘yata, na san ban yi miki kirki ba, ban daraja ki yadda ya kamata ba. Hajiya na ta ƙoƙarin magana. Samira ta ce mata kar ta ba kanta wahala, ta kwanta a hankali, yanzu dai sauƙi ake nema. Amma Hajiya ta kasa shiru, tana ta roƙon gafara. Tana hawaye, Samira ma na hawaye. Ta roke Samira ta yi mata alkawali za ta kula mata da yara idan ba ta nan. Samira ta ce mata, haba Hajiya, ai wannan ba komai ba ne. Ai su yaran nan naki su kamar nawa ne. Kuma Allah ya gani, na riga na yafe miki duk abin da kika min, komi ya riga ya wuce. Addu'a na shine ki samu sauƙi ki bar wannan gadon. Samira ta rungume Hajiya, sai ta je tashan biyan kuɗin asibiti. Ta biya duka kuɗin asibitin Hajiya, ta aiki yara Su je su siya ma Hajiya duk abin da take son ci. Hajiya ta rasu bayan kwana 2. Samira ta ɗauke yaranta biyu. Sun fara zama da ita. Ta nuna masu ƙauna, sun yi zama kamar 'yan uwa. Sana'an zoɓon Samira ya yi girma sosai da har tana tura ƙasan waje. Ta zama babban 'yar kasuwa ta harkan zoɓo. Kowa a gari ya san ta. Duk da kuɗin Samira tana da hankali kuma ma'aikatanta suna ƙaunanta sosai. Ita ma tana daraja su da ba su kyauta. A rayuwan nan kar mu biya mugunta da mugunta. Kuma idan Allah ya albarkace mutum, babu wanda ya san gobe. Talakan yau zai iya zama mai kuɗin gobe. Duk abin da muke yi, mu nuna ƙauna da kuma tausayi. Na gode da kuka saurare ni har ƙarshen labarin nan. Wa'inda kullum suna min comment, ina ganin ku, kar ku damu. Ina shirya muku in nuna muku godiya na. Labarinmu mai zuwa ana kiranta Miji Mai Warin Jiki. Ku danna min like, ku yi commenting. Na gode sosai. Wayanda ba su yi subscribing ba, ku yi ƙoƙari ku subscribe ma tashan nan, muna da labarai masu daɗi. Wayanda kuma tun da sun yi subscribing, na gode muku sosai, ina matuƙar kaunan ku. Allah ya sa mu dace. Thank you. Bye.